Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Sahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Khadija ta haɗu da hatsarin mota. Ta fara tunanin na yi zaton zan iya tsallakawa kafin motocin su cin mini, sai dai hakan bai yiwu ba. Duk ƙoƙarin da mai motar ya yi wajen take birki da ƙarfi don kar ya buge ni bai yi nasara ba, sai da ya make ni. Na yi tsalle na faɗi a gefe guda, sai ƙarar haɗuwar ƙarafuna da nake ji cikin kaina, da yake juyawa kamar an sanya ni bisa kan fanka yana wulwula ni. Sai kuma na ga taron mutane a kaina da hayaniyar da suke yi sama-sama. Ba zan iya cewa ga abin da suke faɗa ba. Duk cikinsu babu wanda na sani, amma har gintsatsiyar ƙwaƙwalwata da gajimaren idanuwana sun gane mini wani mutum ɗaya wadda na sani. Kuma na gan shi a ruɗe cikin tashin hankali har yana kiran sunana yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Daga nan ban sake sanin ko menene ya faru da ni ba. Tsananin ciwon da ƙafata ke yi mini ba zai misaltu ba. Haka nan ma wani mungun nauyi da kai na yi mini, ga ƙirjina yana wani azabar ciwo. Jinsa nake yi tamkar an haɗe su waje guda ana matse ni gam. Na gaji da kwanciyar da nake yi, so nake yi ko yaya ne na ɗan motsa jikina don na ji rangwame a tare da ni. To amma duk wata gaba da ke jikina ta gaza motsawa saboda ko ina na jikina ya yi mini tsami, sai azabar ciwo kawai yake yi mini. Don haka na haƙura na fawwala wa Allah. Na ci gaba da kwanciyar da ban san lokacin da zai ƙare mini ba. Ban san adadin zamana a wannan halin ba, to amma zan iya tunawa farkawa ta kusan 4 kenan, na ga duhu, na ga haske. A yanzu kuma da na farka na tabbatar dare ne saboda duhu-duhu da ya karaɗe ko ina daga waje, sai dai cikin ɗakin kawai da yake da hasken fitilar lantarki. Ko kwana nawa ne a kwance a wannan wajen kuma? Ko menene ya same ni? Oho, abu ɗaya zan iya tunawa shine mota ta bige ni a lokacin da nake ƙoƙarin tsallake titi don gujewa wani mayan mai jib da yake ta bina. Zan kuma iya tuna cewa kafin na gama fita daga cikin hayyacina na ga mutane sun yi cincirindo a kaina. Cikinsu tabbas na ga fuskar wanda na sani. Tabbas idan har idanuwa na ba su yi min ƙarya ba, Mu'azzam na gani tallafa da ni cikin tsananin ruɗewa yana kiran sunana. Lallai duk yadda aka yi Mu'azzam ɗin ne ya kawo ni asibiti. Mu'azzam. Na maimaita sunan cikin zuciyata, ina mai tunanin adadin lokutan da na yi ina mafarki da shi, ko wannan farkawar da na yi mafarkinsa na gama yi, ko menene yake damuna da ba zan yi mafarki da kowa ba sai da Mu'azzam. Wataƙila dama duk waɗannan abubuwan da za su faru da ni ne har ya taimake ni suke sanya ni mafarkinsa. Zuciyata kaɗai ke aiki a daidai wannan lokaci, duk da cewa ita ma ba kuzari ne da ita ba zuciyar tawa, amma dai ta fi saurin sassan jikina tunda ko baki ba na iya buɗewa na yi magana a wannan yanayin da nake ciki. Na rintse idanuwa na ina mai fatan wani barci mai nauyi ya sake sace ni, idan da hali ma ya zarce da ni, na yi ta yinsa har ranar busa ƙaho, ranar da zan farka na gani tare da kawo Habuna a duniyar da ba a mutuwa, ba a ciwo, ba a kuka, ba a baƙin ciki. A haka cikin ikon Allah ban daɗe ba kuwa wani baccin mai nauyi ya sake ɗauke ni.
Yanayin duhun da shirin garin da ya yi ya tabbatar mini da cewa tsakiyar dare ne. Na buɗe idanuwa na ina kallon mutumin da ya yi ruku'u bisa sallayar da ke gaban gadona. Ba sai an gaya mini ko wane ne ba, na san Mu'azzam ne. Kallo ɗaya na yi wa bayansa na gane shi. Ina kallonsa har ya idar da sallansa, ya zauna ya ja carbi ya yi addu'o'insa, ya shafa, sannan ya miƙe ya dawo kan kujerar gaban gadon da nake ya zauna. Ya tattaro hankalinsa kaina yana duban fuskata cikin rabi haske rabi duhu da ke ɗakin an kashe wutan saboda fitilar ɗakin kar ta dame ni da haske, don haka ba zai iya gane cewa ko na farka ba. Can kuma kamar an mintsine shi sai ya miƙe cikin sauri. Na zuba ido na ga ina za shi, sai na ga ya nufi wajen ƙafafuwana, ya ja wani tattausan abin rufa da ke gefen ƙafata ya lulluɓe ni har zuwa kafaɗata, sannan ya sa hannu ya dafa goshina cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya Allah, wannan ciwon kai, wannan ciwon kai mai naci, Allah ka raba yarinyar nan da shi don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin dai Mu'azzam." Na ji muryar wata mace ta amsa, wadda ban san da ita cikin ɗakin ba sai a wannan lokacin. Na kai duba na daidai inda na jiyo sautin muryarta. Babbar mace ce a kwance gaban ɗaya gadon da babu kowa a kai, kowa ce ce? Oho, har yanzu bai sauka ba ko? Ta tambaye shi. Bana jin ya sauka goggo, don kuwa yanzu ma kanta zafi zau yake kamar wuta. Ita ma cikin jimamawa ta ce da shi, "To, Ubangiji ya sauƙaƙa mata haka, yarinyar nan dai kam ta sha wahala tana kuma kan shansa. Shekaran jiyan nan wallahi na tausaya wa yarinyar nan halin da ta shiga, na daɗe ban ga abin tausayi irin haka ba." Shi dai bai sake yin magana ba sai kawai ya kama karanto addu'o'i yana tofa mini. Haka yake zaune tsawon lokaci bisa kan kujera har bacci ya sake ɗauka ta, amma da na sake farkawa sai na gan shi dai zaune da yake. Hasken kyakkyawan idanuwansa ya tabbatar mini da ba barci yake yi ba. Haka kawai na ji tausayinsa ya kama ni. Mu'azzam ɗan hutu, ɗan gata, mai tsada kamar yadda 'yan mata suke yi masa kirari, shi ne zaune yana jinyata a asibiti. Ya bani mamaki sosai. Ina ga dai a zaunen ya kwana. Dan dai ni dai daren gaba ɗaya rabi barci nake rabi farkawa. Ban san menene ya hana ni cikakken barci ba, to amma duk farkawan da na yi a zaune nake ganin Mu'azzam inda yake. Sai da asuba ne na farka ban gan shi ba, amma zuciyata ta bani cewa ya tafi masallacin cikin asibitin ne da nake jiyo sallarsu a daidai wannan lokacin. Sai matar nan da na ji yana ce da ita goggo da take tata sallar a gaban gadon da nake. Har garin Allah ya ƙarasa wayewa ban ga Mu'azzam ya dawo ba. Misalin ƙarfe 6 na safe kenan kuma wata nurse ta shigo ɗakin. Bayan sun gaisa da gwaggon na ji tana tambayar ta, ina magungunan suke ne? Suna cikin durowar nan. Bari na zo na baki, in ji gwaggo. Kafin ta taso nas ɗin ta ƙaraso kusa da ni ta dube ni ta ce, "A'a, Khadija, idan ki biyo haka, alhamdulillahi, sauƙi ya soma samuwa kenan." Ni dai kallonta kawai nake yi, daidai nan gwaggo ta ƙaraso tana faɗin, "Ta farka ne? Ga ta kuwa idon ta biyu, ina gama dai ta daɗe da farkawa. Kai, alhamdulillahi, Allah ya ƙara miki lafiya 'yar nan." Murna ta cika tsohuwar nan, ni dai duk abin da suke yi jinsu kawai nake yi. Nas ɗin ta yi min allura guda biyu, ta ce an jima za su dawo ita da likita su duba ni. Bayan fitar su ne gwaggo ta zauna kusa da ni, ta rinƙa yi mini sannu da addu'o'i. Fuskar nan tata cike da murna wai na farka, godiya take ga Ubangiji tana ƙarawa. Na tsaya kawai ina kallonta. Aƙalla za ta sa'ar kakata baban Zaria. Kakar Mina dai, zuciyata ta yi saurin gyara mini. Daidai ne don ni Khadija a duniya ba ni da wata kaka. Tabbas gwaggon nan ba za ta rasa 'ya'ya da jikoki ba, amma wai ta zo ta zauna take kwanan asibiti tana jinyata, maimakon ta je ta adana tsufanta, shine ta zo take wahalar da kanta akan abu marar muhimmanci har take wani ruɗewa da murna wai don na farka. Bata san ni ba ne, zato take yi ni ɗin ya ce kamar kowace ɗiya mai daraja mai ‘yanci da gata.
Bata san ko wace ce ni ba, da ta sani da tabbas ba za ta ɓata lokacinta a kaina ba. Duk kuwa ranar da ta sani sai ta yi min Allah ya isa da wannan kulawar da ta bani, musamman idan irin halin baban Zariya gare ta. Sallamar da aka yi ce ta katse mini zancen zucin da nake yi, na kai duba na kan mutanen da ke shigowa. Babbar mace ce wacce shekaru da girma ba su disasar mata da kyawunta ba, ba su naƙasa mata kyan fatarta ba. Sheƙi take tana walwali, da ganinta ƙasar matan manya ce wadda ta isa da gidanta. Daga ka kalle ta za ka gane cewa mahaifiyar Mu'azzam ce saboda yanayin kama da ita. To amma kuma ya fi kama da mutumin da yake gefensa. A daidai wannan lokacin kamar su ɗaya tamkar kakin sayayya tofar. Kamilin mutum mai dattijantaka mai siffar hamshakai, sai dai fuskarsa ta sahilai ce. Su uku suka ƙaraso inda muke, Gwaggo ta miƙe tana yi musu sannu da zuwa. Alhajin ta nuna wa kujerar da ta tashi ta ce ya zauna. Ita ta koma bakin ɗayan gadon ta zauna. Maman Mu'azzam kuma ta zauna a gefen gadona, Mu'azzam kuma yana tsaye gefen mamarsa. Hannayensa har ɗaya bisa kan ƙirjinsa, amma ya kafe ni da ido kamar zai zuƙe ni cikin gilashinsa. Murna malala kan fuskarsa duk da bai ce komai ba, su masu mama murna suke ta faman yi. Ta ce, "Gwaggo, ashe ta tashi, kai, alhamdulillahi. Wallahi da safen nan ta farka ƙalau yadda kika ganta ɗin nan, ba ta yi wannan surutan da ife-ifen da take yi ba sam. To alhamdulillahi, masha Allahu," in ji baban Mu'azzam kenan. Alamun sauƙi ya soma samuwa, Allah ya ƙara mata lafiya ya tashi kafaɗarta. Duk suka amsa da cewa amin summa amin. Ɗaiɗai da ɗaiɗai suka rinƙa yi mini sannu da jajantawa, duk da ba amsawa nake yi ba saboda ba na iya buɗe bakina na yi magana saboda rashin kuzarin da nake ji. A haka likita da nas ɗin ɗazu suka shigo su ma suka same mu. Likitan kansa murnan ganina ya yi a haka. Ya ɗan dudduba ni, ya buɗe fayil ɗina, ya yi wasu rubuce-rubucensa, sai kuma ya juyo ya ce da Gwaggo, "Ko maganar ƙafar tata ba ta yi ba?" Gwaggo ta ce, "Ko kaɗan, yadda ka ganta ɗin nan shiru haka take, ba ta ce komai ba, ba ta yi wani motsi ba," in ji Gwaggo kenan. To da alama dai ciwon da ƙafar ke yi ya soma rangwanta mata, insha Allahu komai zai tafi cikin sauƙi da nasara. To Allah ya sa, in ji maman Mu'azzam kenan. Sannan ta sake duban likitan ta ce da shi, "Amma likita, zamanta kenan ba za ta ci abinci ba? Yau fa kwanan ta 3 a asibitin nan, ko ruwa ba a bata ta sha ba, kar wani abu kuma ya zo ya ƙara samunta." Likitan ya yi dariya ya ce da ita, "Hajiya, tana shan ruwa mana, tun da kuka kawo ta fa ake ta mata ƙarin ruwa, kuma muna zuba mata allurar da za su maye gurbin abincin da bata ci ba a cikinta. Amma tun da ta farka a yau a cikin nutsuwa za a iya wanke mata bakinta, a bata wani abu ta ci, abinci dai marar nauyi sosai saboda zuwa bayan gida. Kin ga halin da kafar take ciki." Cikin raina tambaya nake yi, wai da me da menene suka same ni ne? An ce min ciwon kai, an ce ciwon ƙafa, to karyewa na yi ko kuwa? A daidai wannan lokacin ma ƙafar tawa tana ɗan yi min ciwo, gashi ta yi min wani irin nauyi, ko menene ya samu ƙafar? Oho! Bayan fitar likitan ne, maman Mu'azzam da kanta ta miƙe ta hidimar ɗago ƙarfen ƙasan gadona kaɗan, Gugo ta ɗan rungume rabin jikina, mama ta ɗan gyara ni kaɗan, ta jingina ni kamar dai rabi a zaune rabi a kwance nake. Duk abin da suke yi suna kaffa-kaffa da ƙafata suna lallaɓa ni. Maman Mu'azzam ta wanke mini bakina cikin wata roba, ta wanke mini fuskata da ruwa, ta tsiyaye ruwan Dettol cikin wani ɗan bokitin ruwa da take amfani da shi. Ta ciro wani ɗan ƙaramin tawul daga cikin wata ƙaramar jaka da ke gefen gadona ta sanya cikin ruwan nan. Ta ɗan rinƙa matsewa tana goge mini jikina a hankali, su wuyana da kafaɗuna, hannayena. Da ta gama da wajen kuma sai ta zura tawul ɗin cikin rigata, ta goge mini bayana da jikina gaba ɗaya tas-tas. Na ji wani daɗi da sanyi cikin jikina, cikin raina na rinƙa gode mata saboda ɗaga ni da ta yi ta rage min zafin jikina da yake yi.
Ta ce, "Yaya dai Khadija, kin ji ɗan daɗi ko?" Tana murmushi, "To, bari kuma a ɗan haɗa miki shayi ki sha ko? Yanzu Khalid zai ƙaraso da abinci, akwai farfesun ɗaya marar lafiyan, sai a ɗan ɗebar miki ki sha ko?" Ta kalli Mu'azzam ta yi dariya, shi kuwa sai ya basar kamar bai ji me take cewa ba. Ai ya warke ko? Gashi har yana zaman jinya a asibiti, ai ba a kira shi marar lafiya ba, in ji abbansa kenan. Duk maganar da suke yi, Mu'azzam baya amsawa, yana tsaye dai kawai a inda yake, sai da abbansa ya ce da shi, "Mu'azzam, baka gaji da tsayi wannan bane, ka zauna mana." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Babu wani abu Abba, kar ka damu." Gwaggo ta ce, "Haba, ku ƙyale shi mana, soja ne ai, yaushe ya gaji da tsayuwa?" Maman Mu'azzam cikin dariya ta ce, "Gwaggo, ai ko soja ne, idan ba shi da lafiya yana gajiyawa." Haka suka yi ta barkwancin su a kan Mu'azzam, shi dai sai dai ya yi murmushi kawai. Ni kuwa abu biyu nake tunani a lokacin. Na farko, irin so da iyayen Mu'azzam ke yi masa, wanda girmansa haka bai sa sun iya ɓoyewa ba. Na biyu kuwa, ramar da ya yi ce ta ɗaure mini kai. Lallai ne ba shi da lafiya, ko menene ya same shi aka? Oho, sati 2 dai da suka wuce da na gan shi a makaranta tas yake cikin kuzarinsa, yanzu kam ina ba wannan kuzarin. Kallo ɗaya za ka iya masa ka san bai jin daɗi. Ko ni ɗin nan da na yi faɗi tashi da gwagwarmaya cikin sati 2n nan ban fi shi rama ba. Idan ma zan fi shi to kaɗan ne. Ga wani gashi da ya soma taruwa a kan fuskarsa, alamar baya kulawa da kansa. Maman Mu'azzam ta tashi ta haɗo mini shayin ta zo ta zauna kusa da ni sosai. Da cokali ta rinƙa ɗiban shayin tana bani cikin bakina kaɗan-kaɗan ta rinƙa yi mini haka. Tana yi mini magana cikin lallami da wayo har sai da na ɗan sha kusan rabin kofin. Ta yagi wani tishu ta goge mini bakina. Wani ya yi sallama ya shigo. Khalid ɗin da suke faɗar cewa zai taho da abinci ne, don haka na ji sun kira sunan shi. Mama ta ce, "A'a, Khalid, ka ƙaraso?" Ya ce, "Na ƙaraso mama." Ya iso gaban gadona ya ijiye kwandon da ke hannunsa, ya hangame baki cike da mamaki, ganina a jingina a jikin gado. A a a a a a kai, alhamdulillahi, sauƙi ya soma samuwa kenan. Ya dire kwandon sannan ya matso kusa da ni sosai yana murmushi. "Malama sannu ko? Ya jikin naki?" Na jinjina masa kai a hankali. Ya haƙuri fa, Allah ya ƙara miki sauƙi. Sannan ya juya ya ce da abbansu, "Abba, kana nan har yanzu baka tafi ba ashe?" Abba ya ce, "Ina nan Khalid, amma yanzu nan zan tashi in tafi. Dama 8 nake son ta ƙarisa." Sai kuma Khalid ya nufi gadon da gwaggo take yana faɗin, "'Yar tsohuwa mai ran ƙarfe, kin tashi lafiya?" Ta harare shi, "Kai tafi can, ka bar ni da yunwa sai rarakata take yi. Ka ƙi tashi daga wannan barcin naka ka taho sai yanzu ka ga dama. Aini da gangan ake ce mini wai uwar gidan Khalid, da dai ragon mai gida da zai bar matarsa da yunwa, ai gara miskili ko ba komai dai zai kula da kai ya baka abinci." Abba ya yi dariya ya ce, "A'a goggo, gara dai ki riƙe Khalid ɗin kar ki yi saki na dafe. Me za a yi da miskili mai ban haushi, ai ko ya baki abincin takaici ma ba zai bar ki ci ba." Mu'azzam ya san shi suke wa biki, amma ko kallon inda suke ma bai yi ba, sai wani ɗan ƙaramin murmushi da yake yi kawai. Lallai miskili ne. Mama kuma ta ce, "Babana kenan, miskili kafin mahaukaci ban haushi. To wallahi dai gwaggo, gara ki riƙe Khalid ɗinki, don idan kika kama Mu'azzam kina zaune, 'yan matansa za su sa ki gudu ki bar shi." Khalid kuma ya ce, "Ƙyale ta mana mama, idan ta nace kuma wata rana har gida za su yi cincirindo su zo su nakaɗa mata dukan tsiya." Haba, gaba ɗaya sai suka tuntsire da dariya, shi kansa wanda ake yin bikin a kansa sai da ya dariya. Haka kawai na ji suna burge ni, suka sanya ni cikin nishaɗi na ɗan wannan lokacin. Abban kansa nan ya shantake bai bar asibitin ba sai kusan ƙarfe 8:30. Nan Khalid, mama, gwaggo da Mu'azzam suka karya. Ni ma sai da mama ta yi ta yi da ni na sha farfesun da aka kawo, amma na kasa, dole sai ta ƙyale ni. Ta ce bari ta yi waya gida ta sa a damo mini kunun gyaɗa tun da ruwa-ruwa aka ce in sha.
Tun bata yi wayar ba, Mu'azzam ya ficewarsa daga asibitin. Bai fi mintuna 15 ba sai gashi ya dawo niki-niki da ledoji ya dirya a gaban mamarsa ya ce da ita, "Mama, ga yogurt nan da madara, ki takura ta ta sha ko kaɗan ne kafin a yo kunun gyaɗar." Ta ce, "Ai kuwa ka yi tunani babana." Ta miƙe da saurinta ta fitar da wani yogurt na kwali tana ƙoƙarin buɗewa. Khalid kuma ya taso ya soma fitar da kayan da ke cikin ledojin yana shirya su saman durowan. Kayan shayi ne da lemu kala-kala da madara da su tishu da kaya dai iri-iri. Duk sai na ji haushinsa ya kama ni, saboda da idan da abin da na tsana a wannan lokacin bai wuce na sa wani abu cikin bakina ba, ba abin da yake mini daɗi ko kaɗan. Amma da mama ta takura ni sai da na sha yogurt ɗin nan mai ɗan karen sanyi sai na ji dama-dama. Wunin ranar nan sur mama da Khalid a asibitin nan ba su je ko nan da can ba, sai Mu'azzam ne ma ya fita ya je ya dawo musu da abincin rana daga gida. Yamma likis Khalid ya ɗauki mama suka tafi gida, nan suka bar Mu'azzam tare da Gwaggo. Ina ji maman nasa tana tambayarsa, "Ka tabbata za ka iya kwanan asibitin nan Mu'azzam? Ka taho gida sai Khalid ya kwana tun da dai ka ce Gwaggo ita kaɗai ba za ta iya ba, kaga ba lafiya gare ka ba ko? Ko ɗazun fa sai da aka yi maka allurar zazzaɓi fa." Da ganin fuskarsa bai ji daɗin yadda take yi masa a gaban mutane ba, kamar wani ƙaramin yaro, sai kuma ya yi murmushi, "Mama kenan, zan iya kwana mana, da wannan shashashan ma ba gara Gwaggo da shi ba." Khalid ya yi wata dariya ya ce, "Haba don Allah, yaushe ma za ka haɗa ni da tsohuwa 'yar shekara 100 ka ce har tafi ni? Shekara 1000 ne da ni ba 100 ba, amma dai ko a ƙwarin ƙashi aka gwada mu sai na zarta ka. Alan ƙosan namiji, ko na taso ne ka gani?" Da gudu Khalid ya fice daga ɗakin, su mama suka bi shi a baya suna dariya. Su dai mutanen nan suna jin daɗin rayuwarsu, ba su da wata matsala, ba su ma santa ba. Kwana 3 da dawowata daga cikin hayyacina, amma har na fi jin daɗin jikina, sai dai kuma ciwon ƙafar da yake ɗan damuna, sai kuma tunanin da suka dawo suka mamaye mini birnin zuciya, ga kukan zucin da nake yi saboda ba na iya yi a sarari don gudun tadawa da Mu'azzam hankali. A jiya cikin dare da tunanin Kawu Habu ya gallabe ni, na rasa inda zan sanya raina na ji sanyi, na cusa kaina cikin matashi na soma kuka, a hankali nake yi, ban san lokacin da ya bayyana ba sai kawai jin muryar Mu'azzam na yi yana kiran sunana. "Khadija, menene ya same ki? Kafar ce ke daminki?" Ban juyo ba, ban kuma daina kukan ba, sai ji ne kawai ya ɗago kaina ya kama fuskata da hannaye na biyu yana kallo na. "Kalle ni nan Khadija, menene yake daminki? Kafar ce ta motsa miki?" Na girgiza masa kai. "Ciwon kan ne?" Na sake girgiza masa kai. "Wani abu kike so ko gajiya kika yi da kwanciyan nan?" Duk tambayoyin da yake mini a ruɗe yake, ni fuskarsa kawai ma nake kallo. Wasu abubuwa da yawa a fuskarsa sun rikide sun koma mini irin na Kawu Habu. Saboda haka har ban san lokacin da na rinƙa rage sautin kukan da nake yi ba, na koma yin shashsheƙa mai ban tausayi. Fata nake har ƙasan zuciyata fuskar Mu'azzam ta rikide gaba ɗaya ta koma ta Kawu Habu. Da me zan ji? Wani irin farin ciki zan ji? So masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye, ga dai Khadija ta ƙara komawa asibiti. Allah sarki ne, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin, Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.